Wannan matsalan da ku nake a wannan bidiyon. Ban ba waɗanda za su ce malam abin da ka ba da guda 100 to ina iya yin 90% na abin da ka ba da ko 80. To wannan ba da ku nake magana ba, wannan ba layin ku ba ne, ku normal kuke. Su muna bugawa da su game da ayyuka. Idan aka yi magana ayyuka aka ce kayi aiki, sai ya ce wallahi malam ina so in ayyukan nan, ko ta ce musamman iyayenmu mata, ina so in yi, wallahi aikin ma an hana min yi. Jifan da suka min, an yi min jifa, an hana ni yin aiki, da ina yin lazimi, da ina yin zikiri, da ina tashi da daddare, amma da suka sa ni a gaba don su ga bayana, lazumin ma sun hana ni. Wani kuma ba zai ce a'a jifansa aka yi ko wani abu, a'a. Wani zai ce shi wallahi da ya fara aikin sai bacci ko sai gajiya, ko idan aiki na kwana 7 ne yayi na kwana 3 kuma sai ya kwana 4 sai ya zama bai cika sa ba. Haka dai wani kuma zai ce kasala ce take damun shi. Eh, kasala ce haka kawai wallahi baya iya yin aiki. Duk abin da ake bayarwa yana so yayi ko ya aje baya so sai ya kasa. To masu irin wannan matsalan da ku nake a wannan bidiyon. Ban ba waɗanda za su ce malam abin da ka ba da guda 100 to ina iya yin 90% na abin da ka ba da ko 80. To wannan ba da ku nake magana ba, wannan ba layin ku ba ne, ku normal kuke. Wanda zai ce baya iyawa ko ya fara bai cika sa ba, ko kuma sai ya ce yana zargin an jefe shi an hana masa, musamman mata an hana musu yin ayyuka. To wanda ya tsinci kansa a irin wannan ya zo ga wannan aiki. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To abinda ake yi, za ka yi wannan aiki, za ka karanta suratul Fatiha ƙafa 41. Suratul Fatiha ƙafa 41. Idan ka karanta ƙafa 41, to sai ka karanta sunan Allah ya ƙawiyyu ya matinu, ya ƙawiyyu ya matinu ƙafa 101. Son samu sanda za ka yi wannan aiki ya zama akwai ruwanka kofi ɗaya a gabanka. In ka karanta Fatihan nan 41 sai ka tofa a cikin ruwan. Idan ka karanta wannan sunaye na Allah ya ƙawiyyu ya matinu, idan ka karanta ƙafa 101 shi ma sai ka tofa a wannan ruwan. Idan ka tashi wannan ruwan sai ka sha, ka rage wani in ka so nan take ka shafa jikinka. Idan baka so ba sai ka bari sai dare in zaka kwanta sai ka shafa jikinka. Abinda suka ce wal tudawimu alaiha biniyatil quwwati wal harakati wa insha Allahu tajiduna farqan kabira. Mutum ya dawwama kan wannan aiki, mutum ya dawwama kan wannan aiki, musamman in abinka yayi muni cewan baka iya yin komai, to kai wata guda a jere kana wannan aiki. To in Allah yadda ka yi aikin da niyyar samun fawa da niyyar samun karsashi in kana yin aiki, ce to in Allah yadda za ka samu bambanci babba daga rayuwar da kake ta baya. Ko da jifan ne kamar yadda kuka zarga, ko sa hannun kamar yadda kuka zarga, to in aka bi wannan tsari insha Allahu ta'ala za a ga canji. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.